Wannan kuma na hayar gonar ki ce. Wacce sana'a kike ganin ya kamata ki yi a can Kaduna? Saboda zaman haka bashi da daɗi. Gwaggo, da kuɗin zai isa da injin yin gurguru zan saya nake yi a can. Naga can suna son gurguru. Tashi tayi ta kuma ɗebo wasu kuɗin a cikin kwano. Gashi sai a haɗa a sai miki injin da sauran kayayyakin yin kama daga masarar har sugar. Haba gwaggo, idan na yi haka ai ban wa kaina adalci ba. Ni ban kawo miki ba ki kwashe na hannunki ki saya mani kayan sana'a, bayan yanzu ke ma kina buƙatar kuɗin tunda yanzu ba babba. Ke bana son shashanci, duk duniya ina kina da wacce sai ku tafi da shi ki je ki ta sana'ar ki, Allah ya sanya albarka. Amin gwaggo. Gwaggo, har yanzu kina yin ciniki lagwani da kayan kaɗin? Ina yi Zainabu, ai zama haka sai sokuwar mace. Ke ma idan na sami mai zuwa zan ke aiko miki da lagwanin can kina saida. Wallahi gwaggo, can ɗin kuwa babu mai kyau kamar namu na nan. Idan za a tafi ma zan tafi da wasu. Ga su can a can ɗaki buhu guda, sai ki tafi da su. Allah ya taimaka. Amin gwaggo. Gwaggo zaune kan tabarma, carbi ne a hannunta tana ja. Zainabu tana bakin rariya tana wanke kwanukan da suka ci abincin rana. Zainabu: Na'am. Gobe ki haɗa kayan ki, Yahuza sai ya raka ki da kayan. Ko ke gane wajen naku zai miki wahala yanzu, Yahuza zai gane tunda zuwan su wajen uku. Yahuza almajirin gwaggo ne, sun jima tare. Yana ya na cikin yi shiru? Gwaggo, gani ne shi ya ce zai zo ya tafi da ni. Ba kya ganin kafin numfashinsa ya ɗauke ya jaddada min na riƙe amanar ku. Ya ce ya san Auwalu ya canza, amma kada na biya ta tashi. Na yi masa alƙawarin zan iya ƙoƙarin wajen ganin auren ku ya ɗore har zuwa lokacin da zan amsa kiran mahalicci na. To shikenan gwaggo, yadda kika ce haka za a yi wa 'yar albarka. Allah ya albarkace ki da zuri'a ta gari. Washe gari ta yi sallama da gwaggo, kowannen su hawaye yake zubar daga idanuwan shi. Suka ranka ita da Yahuza ɗauke da fagon kayan sana'arta. Shigar magariba suka, mai gidan yana gida, abinci suke ci shi da gimbiyar tashi da yaran su tsaf. Yahuza da ɗan taxi suka gama ɗebe mata kayan. Falon nashi ta leƙa, ta durƙusa cikin ladabi ta gaishe shi, ba yabo ba fallasa ya amsa. Ta gaida Saratu ta amsa a ciki. Ke da nace ki zauna zan zo mu taho shine kika taho? Gwaggo ce tace tunda baka zo ba Yahuza ya rako ni. Yo banda abin gwaggo, ai da ta bari na mijin nasu ya karɓi Zainabu har da ɗan rakiyar ta a wulakance. Maman Jidda, ko akwai abinci na zuba Yahuza dan na samu ya kwanta da wuri, ya ce zai tafi da sassafe. Duba kicin. Miƙewa ta buɗe kicin ta zuba Yahuza abinci, ta haɗa mashi da ruwa ta bashi. Dama akwai shago a waje wanda Abubakar ƙanin Saratu ke zaune a ciki, don tun bayan haihuwarta ta farko ya dawo nan gidan da zama. Da baya zuwa makaranta, Auwalu ya maida shi, idan ya taso wani lokacin yakan bi shi kasuwa. A nan Yahuza ya kwana. Washe gari da wuri ya shirya ya tafi. Zainab ta sallame shi tare da ɗimbin godiya, bata bi ta kan mai gida Auwalu ba. Ba dan ta san idan yana tare da gimbiyar tashi bai da lokacin kowa, don ba su buɗe ƙofa sai ƙarfe 10. Bayan wata 2 Saratu ta haihu cikin ikon Allah. Cikin ikon Allah 'ya'ya biyu ta haifa, duk maza. Tun ranar da aka yi haihuwar ko da yaushe gidan a cike yake da 'yan uwan Saratu da ƙawayenta. Duk inda Zainabu ta bi habaici ake jefa mata cewar aure da watanni, amma ko ɓatan wata. Kasancewar Zainabu doguwa ce kuma bata da jiki, shi yasa har yanzu ba wanda ya gano cewa da maƙalallen ciki a jikinta ɗan wata 5, har shi kanshi mai gidan wanda sai su kwana 4 ba su haɗu ba. Ana gobe sunan Auwalu da iyalan shi suka tare a sabon gidan shi da ya gina. Gidan ya haɗu iya haɗuwa. Gimbiya Saratu daga ita sai kayanta ta shiga gidan, don har su kayan gado mai gidan nata ya canza mata na zamani. Nan ta ko mahaifiyarta ce ta kawo ta ba wasu, wanda gidan da suka tashi ta yi kisissinarta. Auwalu ya ce iyayenta su dawo ciki su daina yawon haya. Habawa mai Jidda sarkin fangima da fankama, nan kanta ya kuma fasuwa daga ita har mai gidanta. Murna fal ciki, Allah ya kashe ya ba su. Zainabu kuwa baiwar Allah tsofaffin baya kayanta ta tare a gidan. Ɗakin kamar nasu Jidda. Zainabu tana jin ciwon irin wulaƙancin da Auwalu ke mata, amma da yake ita mace ce mai haƙuri wacce duniya bata dame ta ba sam, ko a fuska bata nunawa. A nan gidan ma ci gaba da yi mata da yin sana'arta da yin gurguru. Kantinan da ke sare gurinta da yawansu sun biyo ta har nan saboda sabon gidan nasu. Ta samu ƙarin wasu ma, don gurgurun nata yana tafiya sosai, don nata daban yake, ga tsafta ga daɗi ga araha, kamar ƙaramar riba take bi, shi yasa duk yawan sa ta yi yanzu zai ƙare. Sana'ar ta sam bata damu Saratu ba, don ita a ganin ta wulaƙantacciyar mace za ta yi tana wahala akan wata guntuwar riba.
Su kuwa matan so waɗanda miji ke ji da su a kullum cikin sauƙin samun kuɗi suke daga wajen mai gidansu cikin ruwan sanyi, ko ta tambaya ko bata tambaya a ciki. Zainabu kuwa na abin da take samu a sana'arta da shi take biya wa kanta buƙatu. Haka ko da yaushe cikin yi wa gwaggwanta aike take, don yanzu Auwalu sam baya ta gwaggo, yaushe rabon shi ma da daɓan bare ya kai mata wani abu. Gwaggo tana mamakin yadda ya zama ba ruwan shi da kowa, baya da kowa sai Saratu da 'ya'yanta da iyayenta. Gwaggo ta zura masa ido tana yi masa addu'ar shiriya don lamarin nasa ya girma. A cikin wannan satin Auwalu ya farga da cikin Zainabu. Ba wani nuna murnar shi ba, bai wani nuna murnar shi ba. Ita kuwa Saratu da ta gane ina kamar ta saka Zainabu a wuta ta yi, don har ga Allah bata so a yi wa 'ya'yanta 'yan uba. Rigima ita da Auwalu har gaban mai Jidda, wai ya san Zainabu na da ciki shine aka rinka ɓoye mata har sai da ya bayyana kanshi, har rantse mata yayi shi ma bai san da shi ba. Uwar ce ta yi ta lallaminta cewa meye nata na damuwa, ko 'ya'ya nawa Zainabu za ta yi nata su ne a gaba. Dai su ne a gaba kuma su ne 'yan gaban goshin ubansu. To yanzu za mu ɗora kawai da miƙewa za mu ƙara yi wajen nemo wa yara musu soyayya a wajen sa, yadda ko ta haihu soyayyarsa dai na kan 'ya'yanki. Murmushi ta yi, ainihin Umma burina kenan 'ya'yana su zama su ne a gaba, ya zama na bashi da abin tattali da hidima da hidimtawa sai 'ya'yana. Ke dai sha kuruminki, in dai da boka da malam ba za ki taɓa wulaƙanta ba, wa iyazu billah. Allah ya ganar da waɗanda suka huce hanya. Watan haihuwan Zainabu ya tsaya, gwaggonta ta zo don ta zauna da ita. Gwaggon ta ji takaicin yadda Auwalu ya maida Zainabu baya baya a gidan shi kamar ita ba mace bace, ƙiri-ƙiri yake nuna bambancin, ko tsoron gamuwa da mahaliccin shi baya yi. A daren yau ne gwaggon ta yi niyyar samun Auwalu don ta yi masa nasiha game da zaman shi da Zainabu. Da ƙyar gimbiyar tashi ta ba su waje. Bayan sun gaisa ne gwaggo ta gyara zama. Auwalu, a matsayina na uwa a gare ka bai kamata na ga kana aikata ba daidai ba na ci gaba da tsira maka idanu. Don ina yi maka fatan yadda mahaifinka ya gama lafiya kai ma ka gama lafiya, ka sadu da Ubangijinka salin alim. Magana ta gaskiya Auwalu, sam cikin lamarinka ba adalci, daga Saratu har Zainabu zaman ka suke. Bai kamata a ce kana fifita ɗayar su ba. A zahiri na ga bambanci tsakanin Zainabu da Saratu. Gwaggo, mai ta ce miki tana da matsalar ci ne ko sha ko sabulun wanka ko wanki? Bata ce mini ko ɗaya daga cikin abubuwan da ka lissafa ba. Ni na zo na ga zahiri. Ni dai gwaggo ina iyaka ƙoƙari na ta kowanne fanni. To shikenan, gwaggo ta faɗa ranta a ɓace, a hanzarce ta miƙe ta fice daga falon. Washe gari baban Nana, na'am ranki ya daɗe, ya akai? Lanƙwashe murya ta yi cikin salon kisa, ya kamata ka ba Zainabu wani abu don ta sassai kayan jariri don kada haihuwa ta zo kwatsam. Ke ni gyale ne ba wannan ne a gabana ba, don Allah ka taimaka, kaga gwaggo na nan, ka san yanzu sai ta zarge ni na hana a yi mata. To tunda kin matsa ungo kuɗi. Ya ɗebo ya miƙa mata, ki siyo masu abin da ya dace. Wasu ya kuma miƙa mata, wannan ki sai wa yara na kaya, sun isa kowannen su ya samu kala biyar biyar. To saura kuma naki ke ma gashi. Saura naki ke ma gashi. Hannu ta sa ta karɓa tana murmushi. Ita dai kam ta ɓangaren mijinta jinta take kamar ta fi kowace mace sa'a a duniya. Da yamma Jidda ta turo ɗakin Zainabu, a lokacin tana kwance akan gado yayin da Gwaggo ke sallar la'asar. Gashi in ji mamanmu, kaya ne na jarirai kala huɗu, sai hula biyu, sai nafkin biyu, sai sabulu sinki, sai atamfa print ɗaya, sai robar wanka ɗaya. Tana ajiyewa bata jira komai ba ta yi waje. Gwaggo ce ta buɗe kayan, ranta ya ɓaci da abin da Auwalu ya yi. Mayarwa ta yi ta ajiye, fuskar ta san bata nuna ɓacin ranta ba gudun kada Zainabu ta gane. Tashi ta yi ta adana su. Washe gari Zainabu, na'am Gwaggo, barci kike ne? A'a. To gyara kwanciyar ki, ba a son mai juna biyu take yin rigingine. Bara na dan shiga maƙotanku in tambaye su ko sun san inda ake sayar da goro. To Gwaggo, sai kin dawo. Gwaggo kuwa tana fita motar kasuwa ta shagon sai da kayan yara ta shiga, ta sa mai shagon ya zaɓa mata riguna wanda mace da namiji za su sa wajen kala 10 ta sayo. Duk abin da ake buƙata na jariri ta siya, sannan ta shiga wani shago na sayar da leshina, nan ma ta siya. Mai shagon ya zaɓo mata leshin da ake yayi mai kyau, nan ya zaɓo mata wani dan ƙareren leshi wanda a wannan zamani sai macen da ta isa ce za ta sa shi. Ta sai atamfofi guda biyu, yar Kaduna da Ingilan ɗaya, masu kyau. Mayafai ma uku ta saya har da takalmi. Ta yi sa'a kuwa har ta fita ta dawo Saratu da yaranta da mai gidan ba su dawo ba tun fitar da suka yi, sun je bitar aikin hajji ne, wanda a wannan shekarar da shi da gimbiyar tashi za su sauke farali. Tana shiga ɗakin Zainabu ta gani a bakin gado ta haɗa kai da gwiwa sai rizgar kuka take. Tana ganin Gwaggo zumbur ta miƙe ta riƙe ta, Gwaggo na hankali na har ya tashi, kada Ki je a sace ki. Dariya gwaggon ta yi, kin gani shiru ko? Na ɗan shiga kasuwa ne. Nan ta fito mata da kayan. Gwaggo, yanzu sai da kika wahalar da kanki, ai wallahi da kin bari an yi amfani da waɗancan ɗin. Ke kul na ƙara jikin ce na wahalar da kaina akan lamarin ki, kina da wacce tafi ni ne? Ko ni ina da wacce tafi ki? Me amfanin kuɗin in ba a ci ci ba, in ba a huce mai takaici ba? Ni ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin ku wata rana, ɗakin ki wata rana sai labari. Nan kusa kuna da mai ɗinki ne? Eh, nan bayan mu akwai wata bayarabiya, bara rana ta yi sanyi sai na kai ta ɗinka miki. Bayan kwana 2 Allah ya sauƙi Zainab lafiya. Bayan sallar asuba daga ita sai gwaggwanta sun samu ɗa namiji ƙato da shi kyakkyawa kamar mahaifin shi. Tsaf gwaggo ta kimtsa mai jego da jaririn ta kunna turaren wuta da yake tana da hita. Kunun kanwa gwaggo ta dama mata, dama ta taho da garinta har da na tuwo da yajinta na daddawa har da lafiyayyen man shanu. Nan da nan ta shiga kicin da shi ta tuƙa mata tuwo miyar kuka, ta sha nama da daddawa mai kyau har ta gama abin da take masu gidan ba su fito ba. Ta kwashe tuwon ta kawo ɗaki, nan ta haɗa mata kunu ta zuba mata tuwon ta sa ta a gaba. Ya ci tsaf. Bayan ta tashi ta wanke hannunta, gado ta koma, ko minti 5 ba ta yi ba bacci ya ɗauke ta. Sai wajen 11 Auwalu ya shigo ɗakin gaida gwaggo, ya sha mamaki da ya ga Zainabu ta haihu. Auwalu ne? Eh, ni ne gwaggo. Ikon Allah, ashe Zainabu ta haihu, haihuwa ta yi. Dariya gwaggo ta yi, hannu ta sa ta ɗauko masa jariri ya amshe shi ya kafa masa ido. Gwaggo, yaushe aka yi haihuwar? Yau da asuba. To Allah ya raya shi. Nana ce ta biyo shi. Baba ka zo in ji mama. To ki ce mata ta zo ta ga bebi. Da hanzari ta shigo har ƙasa ta durƙusa ta gaida gwaggo. Gwaggo ta jinjina iya barikancin Saratu, wanda tun da gwaggo ta zo gidan nan bata taɓa shigowa ta gaishe ta ba, sai dai idan sun haɗu tsakar gida. Akasari ma gwaggon ce take fara mata magana, shine fa wani jikon sai ta gaishe ta, gaisuwar ma tana yi tana tafiya. Amma yau ganin mijinta har da tsugunna mata, kar dai haihuwa ta yi. Gwaggo, ya aka yi ba a tashe ni ba? Ai gani na haihuwar ta zo mata da sauƙi, shi yasa na ce kwa ga ɗanku da safe. A namiji ta haifa? Sai na ga fuskar kamar ta mata. Namiji ne. Kasa ɓoye baƙin cikin ta yi, don ko ɗaukar ɗan ba ta yi ba ta fita, shi ma ya tashi ya fita. Gwaggo girgiza kai ta yi, a zuciyarta tausayawa Auwalu take, tana yi masa addu'ar Allah ya shirye shi. Ranar suna jariri ya ci sunan babba, wato Alhassan. Su Saratu an karɓi maƙudan kuɗi a hannun Auwalu, an yi girke-girke, ta tara 'yan uwa da maƙota. Haka ɓangaren dangin babar Zainabu ma sun zo fal, haka daga can daɓai an zo da yawa. Saratu da isarta da kama ta ja zugar ƙawayenta suka zuwa ɗakin mai jego, saboda ƙawayen nata suna ta koɗa shigar da ta yi na leshi haɗaɗɗe mai tsada. Don haka ta ja su su je su ga shigar mai jego, don tunaninta a wannan dujajjiyar atamfar da ta kawo mata za ta sa. Suna isa zuciyar ce ta yi kamar za ta buga ganin Zainabu tsaye da leshi irin nata sak, bambancin su kalar, ta sha gwargwaro, yar gidan nenanta ce ta shirya ta. Mai sauraro, na san ka san wayewar 'yan Dutsen Ma, tun iyaye da kakanni kansu a waye yake, don haka ma ko kishiya aka yi wa mutum ana cewa 'yar Dutsen Ma ce, za a ce wa uwar gida an auro miki karuwa. Saratu gwiwa a saɓule suka bar ɗakin kafin mai gida ya dawo ta cika ta batse. Wato ita Auwalu zai munafurta, shine zai je ya sayo wa kucakar matar shi irin kayanta. Da fara'ar shi ya shigo, hannu ya sa ya ɗau Usaini da ke wasa akan kujera. Ina ɗan uwanka? Nuni ya yi masa da ƙasa inda aka shimfiɗar da Hassan yana barci. Ranki ya daɗe, ya aka yi ne? Kau da kai ta yi ta wani kumbura baki irin da yadda matar so ke yi a gaban mazajensu. Nan dai ya ringa lallaɓa ta sai da ta ɗau wani lokaci sannan ta gaya masa damuwarta. Wallahi ban sai mata komai na bata ba, ni banda kin matsa ma sisi na ba zan kashe ba daga ita har ɗanta. To mai kake so ka ce min? Idan ba kai ka siya ba to waye? Ina ta ga kuɗin siyan wannan leshin? Hannunta ya kama. Zo mu je ki ji a gaban ki. Ɗakin suka shiga lokacin Zainabu na bawa jaririn nono, gwaggo kuma na lazimi. Ta idar da sallar isha kenan, shi kaɗai ne ya sallama. Ke Zainabu, tsakaninki da Allah ni na sa miki leshin da kika sa yau? Allah sarki Zainabu, sarkin haƙuri. Girgiza kai ta yi, nan suka fice. Gwaggo kuwa da ke lazimi takaici ne ya rufe ta. Ta san tana da haƙuri amma fa ba ta ɗaukan wulaƙanci, amma yawan haƙurin Zainabu yana ba ta haushi. Ita abin takaicin ta yawa gare shi, sai a yi mata abu amma sai dai kai na kusa da ita ka jiya mata takaici, ita ko a jikinta. Duk da Saratu ta fita shekaru da buɗewar ido, da tana ɗan taɓuka wani abu da ta ɗan sama kanta yanci a gidan. Ita dai dama ta san Zainabun ta gwana ce wajen haƙuri da kawaici, amma rashin sanin ciwon kanta yanzu ta zama haka. Don takaicin ma gwaggo ko zancen bata bi ba, abincinta ta janyo ta hauci. Satin su Zainabu biyu da tafiyar su 2 tafiyar su Auwalu da Gimbiyar tashi ƙasa mai tsarki ta zo. Auwalu ne kawai ya shiga yi wa gwaggon sallama, har ƙofa ta raka shi tana yi masa fatan alkhairi. Gwaggo, duk abin da kike buƙata na ɓangaren abinci na ba wa Saratu ta sayo ta sa a sto. To madalla, to yara fa? Na ga tun jiya ban gansu ba. Eh, an kai su can wajen ummanta. Yanzu Auwalu gani a gidan amma a kwashe yara yanda suke jikoki, ni ma jikoki na ne. Saratu ta ce a kai su can hankalinta ya fi kwanciya. To ai shikenan. Nan ya wuce mota. Zainabu da sauri ta fito. Ina za ka cewar gwaggo? Zan yi sallama da yaya Saratu ne. Sha sha sha, ba ma ki yi sallama da mijinki ba? Dukkan su bata jira abin da gwaggo za ta ce ba ta nufi ƙofar gida inda motar su take. Ya Allah ya kiyaye, kai ku lafiya. Saratu ce ta amsa mata a ciki. Shi kuwa Auwalu ko kallo bata ishe shi ba. Ya ja motar ya buɗe ta da ƙura jikinta a sabule ta dawo gida. Bayan shekara 19 rayuwa ta ci gaba ta ɓangaren al'umma da yawa, wasu daga zafi su koma sanyi, wasu kuma daga sanyi su koma zafi. Ta ɓangaren baiwar Allah Zainabu dai abun gashi nan jiya yau abubuwa sun daɗa cunkushe mata sakamakon rasuwar gwaggonta mai ƙaunarta. Komai ya tsaya mata cak, yanzu bata da wata majingina da take jingina ta ji daɗi, ga walwala ga wahalhalu da suka yi mata yawa. 'Ya'ya dai a yanzu tana da guda huɗu da Auwalu, bayan babba akwai Karimatu wacce ake kira ƙarama, sai Aminullah, sai 'yar autarta Amina. Duk waɗannan 'ya'ya mai karatu mai sauraro bai sa ta ci darajar su ba. Mijinta ya dan san mata soyayya ta tsakanin mace da uban 'ya'yanta ba. Asali ma kowannensu idan rabon samun cikinsa ya gimtsa yake saurarar ta har ta samu cikinsa, ba wai ana yi a daɗin rai ba ne. Gimbiya Saratu kuwa har yanzu ita ke hukuma sai rarrashi kuma sarauniya a zuciyar mijinsu ba, bare ma yanzu da Auwalu ya taka matsayi mai girma, wato ya shiga sahun manya masu kuɗi da ake ji da su a birnin Kaduna. Domin yanzu shekaru 3 kenan da tarewarsu a katafaren gidan shi da ya gina a GRA. Gida ne na gani na faɗa, komai ya ji ɓangaren shi daban, sai ka fito daga ɓangaren shi sannan ka shiga sashin gimbiyar tasa wadda aka tsara shi da kayan alatu na more rayuwa. Ɓangaren 'ya'yanta maza daban, wanda yanzu su biyar ne maza, akwai Hassan, Husaini, Hamza, Auwalu wanda ake kira Muhammad, sai Nura. Mata kuwa su huɗu ne, Jidda, Nana, Hafsa, sai autarta Sadiya, su ma matan ɓangaren su daban. Baiwar Allah Zainabu tana can sashi daban, ba laifi ita ma ɓangaren nata an ɗan tsara shi, amma ko ba haɗi ba za a haɗa shi da na uwar gida ba. Kai ko na 'ya'yan Saratu ya fi na Zainabu kyau. Bambancin dai a bayyane yake, wanda ko baƙo ya zo gidan zai gane wace mai gidan ke ji da ita, wace ce mai gida ke ji da ita da 'ya'yanta. Don ko su kusan 'ya'yan Saratu sun tashi da wata irin ɗabi'a ta ƙin Zainabu da zuri'arta, ba su ganin girmanta don ba su tashi sun ganta da wani matsayi a gidan ba da ya wuce wulaƙantacciya ba. Auwalu ƙiri-ƙiri yake nuna bambanci tsakanin su Babba da 'ya'yan Saratu, baya jin shayi ko abin da.